Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 22 da 25.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da asuba, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Ƙungiyoyin da suka shirya gudanar da zanga-zanga a Najeriya sun ce babu gudu ba ja da baya har sai Tinubu ya biya musu bukatunsu na samar da sassauci ga talakawa. Wata kotu a Libya ta aike da mutane 12 gidan yari na tsawon shekaru 27 sakamakon samun su da sakaci yayin gina wasu madatsun ruwa biyu da suka fashe a bara, lamarin da ya haddasa mutuwar dubban mutane. Wata ƙididdiga ta nuna yadda kamfanin sarrafa makamashin nukiliya na Faransa, Orano, ya tafka hasarar euro miliyan 133. To yanzu kuma ga labaran. Ƙungiyoyin da suka shirya gudanar da zanga-zanga a Najeriya sun ce ba gudu ba ja da baya har sai shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya biya musu ɗaukacin bukatunsu na samar da sassauci ga talakawan ƙasar, yayin da suka yi biris da gargaɗin da hukumomi suka yi musu. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto a kai.
Masu fafutuka a jihar Legas da ke kudancin Najeriya sun ce lallai sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi a wannan zanga-zangar da za su fara a ranar 1 ga watan Agustan nan. Comrade Ayoyin Ka'uni shine shugaban African National Congress a Lagos.
1 ga watan Agusta za mu fito, babu ja da baya a ɗaukacin ƙasar, kuma bukatunmu a bayyane suke. Gwamnati za ta iya fara aiwatar da bukatunmu cikin gaggawa. Idan mutane suka gamsu, za su janye daga kan tituna.
Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Idan aka zo aka yi zanga-zangan nan, za ta iya ta ɗau sati ɗaya ko sati 2 ko kwana 10. To idan ta ɗau sati 1, sati 2 ko kwana 10, a yanzu haka ni ba ni da abin da zan ci na sati ɗayan.
Gaskiya ni matsayata ina goyon baya 100% akan wannan zanga-zanga. Saboda gaskiya yanayin da talaka yake ciki a ƙasar nan, wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masu zanga-zangar dai sun yi biris da dukkanin gargaɗin da hukumomi suka yi musu.
Well, we personally, we are used to it. We have been protesting in this country for years.
Mun saba samun barazana tsawon shekaru, amma hakan bai hana mu fantsama kan tituna ba. Muna faɗa wa 'yan Najeriya cewa kar su ja da baya. Wannan barazana ba za ta firgita mu ba, kuma ba za ta yi aiki ba a wannan lokaci.
It's a normal gimmick by the government to demobilize people, which will not work at this.
Rahoton Abdulrahman Ahmad. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta Najeriya NCC ta umarci ɗaukacin kamfanonin sadarwa da mayar da layukan da suka katse a ƙarshen makon da ya gabata. A wata sanarwa da hukumar NCC ta fitar, ta ce ta ɗauki matakin ne bisa ga yadda take baiwa al'umma fifiko. Kamfanonin dai sun ɗauki wannan mataki ne na rufe layuka sakamakon wasu layukan sun gaza haɗa masu layukan sun haɗa su da lambar NIN har wa'adin da aka ɗibar musu ya cika, duk da cewa an yi ƙorafin cewa ya yi kaɗan. A Nijar kuwa, gwamnatin sojin Nijar ta saki huɗu daga cikin ministocin gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad da ta tare shekara guda bayan juyin mulkin da ta yi wa zababbiyar gwamnati. Daga cikin ministocin akwai Ibrahim Yakuba, wanda kaninsa tsohon dan majalisa ne, ya mana tsokaci kamar haka.
Da farko sai mu Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mu wannan rana ta farin ciki da murna ganin dan uwanmu da sauran ma abokan da ke can riƙe tare da su, ganin za su dawowa cikin iyalinsu da 'yan uwa da duk amina arziki su ci gaba da rayuwarsu kawai kullum. Eh, yau kwanan shi 206 a gidan yari. Kiran da nake yi ga magabata da mu ma 'yan ƙasar kanmu gaba ɗaya, saboda haƙƙi ne yadda mutane ke ganin magabata suna da wani haƙƙi, haka kowane ɗan ƙasa ke da haƙƙi cikin gina ƙasa da ganin zamanta na tabbatattar ƙasa mai zaman lahiya da ci gaba. Kiran da gare mu shine mahukunta su yi tsaye tsayin da ka ganin ƙasarmu haɗin kai ya zamanto abun kwatance ga kowace ƙasashe na duniya. Yanzu wannan shine babban tubali tsakaninmu wanda ke iya sa tattalin arziki, tsaro da ci gaban noma da kiwo da rayuwar al'umma ko ma wace iri ta tabbata kuma ta zamanto ɗorarra da wamamma.
Ibrahim Yakuba. Ukraine ta yi iƙirarin baiwa mayaƙan Abzinawa na ƙasar Mali cikakken goyon baya da kuma bayanin da suke buƙata wajen yaƙi da kuma samun galaba kan dakarun Rasha na Wagner.
A gwabzawar da suka yi ta ƙarshen mako. Rukayya Abba Kabara ta haɗa rahoto a kai.
Da yake ƙarin haske, guda daga cikin manyan kusoshin gwamnatin Ukraine, Andriy Yusov, ya ce lokaci ya yi da ya kamata a fara mayarwa da mayaƙan Wagner martani a kaka gidan da suke yi a wasu ƙasashen Afirka. Jim kaɗan bayan samun wannan gagaruman nasara, an hango 'yan tawayen na Abzinawa da ke ƙasar Mali na ɗaga tutar ƙasar Ukraine a wani ɓangare na nuna farin cikin su kan nasarar da suka samu a wata gwabzawa tsakaninsu da sojojin hayar Rasha na Wagner ƙarshen mako. Bayanai sun ce mayaƙan na Wagner da kansu sun sanar da tafka gagarumar asara a karawar da suka yi da dakarun na Abzinawa da yammacin Lahadi. Kafin gumurzun, sai da mayaƙan awaren na Abzinawa suka gudanar da kwakwaran bincike da tattara dukkanin bayanai waɗanda suka yi amfani da su don afkawa dakarun da kuma samun gagarumar nasara a kansu. Fayafayen bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda tarin 'yan tawayen na Abzinawa suke tattaka tutar ƙasar Rasha tare da ɗaga ta Ukraine, duk da ikirarin su na rashin alaƙa da kowace irin siyasa ta duniya ko kuma ta ƙasashen.